أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ibada ne. Yau ba mutuwa aka yi ba, su arna kun manta cewa in aka yi mutuwa kiɗa suke yi da rawa? Idan aka yi mutuwa kiɗa suke da rawa. Amma mu namu yanzu ba mu iya mu yi haka nan ne. Wallahi inda za a iya, wasu na sun yi, saboda abin ya riga ya shiga jini. Aure darajar da ke cikinsa ba kaɗan ba ne, amma sai a zo a ce za a yi aure, tun daga ranar Juma'a an je an kama hotel kaza, an yi shekartakar da za a yi, an yi rawa, iyan kula wuri, a yi zina, a yi menene, duk ba magana, shiru. Wallahi Allah sai ya tambaye tsofaffi ba. Saboda haka sai kun tashi tsaye kun hana wannan lalata, wannan barna da ake yi. Wallahi Ubangijin Allah sai ya tambaya, domin Allah ya ce: "Summa latus'aluna yawma idhin 'anil na'im." Za mu tambaye ku ni'imar da muka yi muku. Shugaba kake, sarki kake, me kake, uba kake, Allah ya baka diya. Sarki kake, Allah ya baka mutanen anguwa. Malami kake, Allah ya baka ɗalibai. Dole ne sai kun karantar da al'umma su fita daga cikin wannan kazanta. Yanzu kuna ji kuna gani, ba mu kai ko ina ba. Gashi yau mun wayi gari, ɗiyanmu musulmai, kwanakin na aka gwada muna akan waya, muna kallon yaran makaranta sun je sun yi rawan wankwana da hijabi, ran kowa ya ɓaci. To wani irin shegantaka kenan, da zubar da ran, da zubar da mutuncin musulmai? Wallahi, wallahi ba su daina ba. Ashe abin ba wajen yaran ba ne, matan auren da kansu a wurin aure da budurai suke wannan rawa, har da tsofaffi masu shekara 50 ana kwance ana gwatso da ƙasa, kuma da sunan musulmai. Sai ku ce yanzu kun gani, bari in baku labari. Indonesia, lokacin da aka yi tsunami, kowa ya san idan aka je aikin hajji sai sun fi kowa mahajjata. Mutane ne wanda yake suna amfani da Qur'ani wurin hukunci su ba wasa. Amma wani ɗan talauci kaɗan ya dame su, Turawa suka ɗora shiga cikin garin, sai mutum ya je ya zuba kuɗi ya ɗauki ɗiyan mutum ya je ya lalata da ita. Ƙaramin lokaci da Allah ya tashi jarabtar su, suna zaune da safe kawai sai ga teku ya taso, duk ya zo yana cinye su, suna ta mutuwa. Wai wannan bai ishe mu wa'azi ba? Hadari ake yi a sama, wuta ya kama a second, sai da mutum 100 da wani abu suka mutu. Ana ruwa ana wuta. Wanda duk ba aya ba ne, wani aya kake jira kuma? Wani aya? Ina kake son ayan ta fito? A karanta maka me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu labari, ya ce na bar muku abu guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya mara magana. Aka ce, ya Rasulullah, wanne ne mai magana? Ya ce, wahiyar Qur'an, ita ce Alqur'ani. Aka ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ce wadda ba ta magana? Sai ce, almaut, ita ce mutuwa. Ashe mutuwa babban wa'azi ne, mutuwa babban wa'azi ne. Me kake nema kuma bayan mutuwa? Yanzu duk irin ababen da ke faruwan nan duka, yanzu sai ai mutuwa imanin mutane ke tashi, kuma imanin duk bai wuce minti 30 zuwa awa 1 ya rushe. Kuma a cikin makabarta ma ana magana. Dan Allah, jiya Chelsea nawa suka ci? A cikin makabarta nawa suka ci? Kaga yara sun shigo cikin makabarta, a hau kan kabari, a tsaya, a yi kaza, in kai magana sai a harare ka. Wallahi Annabi ya ce kada tsaya kan makabarta, kan kabari. Wani ga ababa barnan ya yi yawa, kuma kowanne ka ɗauko ba a yarda da shi. Idan da za a zauna a daina yin wa'azi, ai barnan sai ya fi haka. Masu yin wa'azin ma ba su tsira ba, masu yin wa'azin ma ba su tsira ba a hannun al'umma. Kuma ba komi ake yi ba, ƙoƙari ake a ga cewa an warkar da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, badiru bi a'malin sab'a, ya ce ku gaggawan yin ayyuka na gari kafin ababa guda bakwai su same ku. Ya ce, hal tantaziruna illa fakran munsiyan? Akwai abin da kuke jira in ban da talauci wanda za ta zo mu mutum, mutum ya manta cikin abin da yake yana tafiya ma ya kai ƙofar gidansu ya wuce, bai san ya wuce ba saboda tsabar talauci. Au ginan mutghiyan, ko kuma wadata wanda za ta sa maka ɗagawa, ta sa maka rashin kunya. Dan kana ji yaro matashi ya ga fara samun kuɗi, ya zo da babur cikin unguwa buhu, in aka yi magana iyayensa kuma su ce, eh, ana ma yaron mu bakin ciki. Yaro ya fara sakawa da somawa da lankwasawa da karkacewa. Haka kawai. Wani irin gyara kuke son mu yi? Aw maridan Mufsidan, ko kuma ciwo wanda take zuwa ta lalata mutum, ta ɓata mutum, mutum ya fita cikin hayarinsa. Aw haraman mufannida, akwai abin da mutum yake jira in ban da tsufa wanda za ta zo ta samu mutum, mutum ya samu menopause. Tsufa ta kai tsufa, an kama tuwo ya ci, ana ɗauke aka tambaye shi me kaci, sai ce sakwara. Tsufa kenan. Yanzu kana da shekara 60 zuwa 70, daɗin magi da gishiri ka fara mantawa da yadda suke. Daɗin shuga ma ka rasa sanin yadda yake. Naman ka sai ka ja ce a dafa da kyau, kin san shi zai ci, shiwa shi tsohon. Ka fara tafiya baka mutu ba, matanka da yaranka sun fara haba haba da kai domin me? Gado. Da ka fara rashin lafiya sai kaga suna kwankwasa ba juna, yanzu za kai shi ne kuma haba mun gaji, mai ya riƙe inda ya kanga kana jin fa wai yanzu inda ka kanga yanzu ya kamar ai me a ƙyale ka ka mutu. Kana da rai, matan da ke son ka, "I love you, I need you," duk ya koma barna. Yanzu ma ita so take, an fara lissafi, yanzu ku dudduba da kyau fa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a rufe wuri kaza, a liƙe wuri kaza, a yi ta kaza. Wai wanga duka ba zai bari kai ka zauna ka yi tunani ka gane cewa kamar ashe barna na nan ta yi. Yanzu baka mutu ba kenan kake ganin wannan, da ka zo ka mutu kuma magana ta kare. Yanzu kai yadda zaka je ka tarar da Allah ka kai ka sani. Lokacin da mutum yake cikin kabari, ana bisa shi ana juyawa, sai Allah ya turo mala'iku guda biyu, fayaƙudani, sai su tada shi su zaunar da shi. A lokacin da aka zaunar da shi, yana jin karan takalman mutanen suna tafiya, yana ji idan ya mutu kenan. To ina ga wanda bai mutu ba aka bisa shi? Ko ba ku sani ba? Ba ku san wasu ba mutuwa suka yi ba ake bisa su ba? Wallahi akwai da yawa sun yi dogon suma aka sa su a cikin kabari. Kai ka yi tunanin mutumin da ya dogon suma aka bisa shi kuma ya falka a cikin kabari. Kai ka yi tunanin inda kai ne, dan Allah ya zaka ji? Hankalinka zai kwanta kuwa? A arewa ai wani bawan Allah da ya mutu a bayan windonsa aka bisa shi. Wallahi kamar sama da awa 3 ina jin da zafi ya kama shi, sai ya farfado, sai ya fara ana jin kara, sai mutane suna gudu suna hisabi na kai mai hisabi ta kai, wallahi hisabi ta mala'iku na aka yi ta gudu. Da a lokacin sun tone shi kiran da sun same shi, amma sai aka ƙyale shi kuma har kuma ya sake cikawa. Kai in Allah zai ma mutum duka a cikin kabari, me zaka ji ciki? Me zaka ji? An je an bisa wani bawan Allah, bawan Allah nan aikin da yake yi luwaɗi. Yau yaran mu cikin zangonnin nan muna da labarin su da yawa, maza masu cin duburan yan uwansu maza, kuma iyayensu masu daraja suna cikin gari ba su sani ba. Yaran mu suke bata mu fa, suke tarbiyya. Wallahi dole ne ka tsaya ka bayar ka tarbiyya, amma kana cikin tashin hankali. Yaron nan da aka yi aka bisa shi, kafin su juya wasu suka ga kamari ya karkace. Suka ce kamarin da ba sai da aka gina ba, ya aka yi da haka. Mai gina kamari ya ce wallahi ni ne daidai na gina shi. Wai sun wuce sai wani yaro ya ce wallahi post ɗin shi ya faɗi a ciki, don Allah a taimaka mai a cire. Sai aka dawo mutum uku da mai gina rami, ana tonewa sai ga wani katon kumurci maciji yana kwanci a ciki. A suka ce yanzu yanzu ga ai ba su ga maciji ba, ana mamaki ina ya biya shiga. Sai cikin masu gadin makabartar sai ya zo da bindiga, sai ya halbi macijin. In ya halba bindiga bai tashi, in ya halba bindiga bai tashi. Sai ce kai ku rufe mu barna. Mai kuɗin da kansa ya ce a bar kuɗin, ya ga tashi a hankali. Sai aka sa kasa aka rufe. Sama da awa ɗaya suna zaune sai suka ji bom bom, wani abu ya buga. Da aka zo cikin kabarin ne, sai da ya sati 2 yana ci a nan Ghana. Sati 2 kabarin nan yana ci da wuta. Wannan duka ba wani abu ba ne, yana yiwuwa ma akwai wanda ya fi shi barna, amma Ubangijin Allah ya yi wannan ne domin ya muna wa'azi da shi mu gyara ayyukanmu. Na kuma fahimta, mu gane cewa duk gwagwarmayan da ake Yi duka baki ɗaya a nan duniya ne. To yanzu kuma idan aka zo lahira, Allah ce: la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama, ayahsabu al insana an lan najma'a idama, bala qadirina ala an nusawwiya banana, bal yuridu al insana liyafjura amama. Ubangijin Allah ya ce ba sai na muku rantsuwa da tashin alkiyama ba, dama kun san ta, dole sai ta zo. Kai da kace ba a yi maka tashi, kai da kace ba ka yarda da tashin kiyama ba, ranar da mutuwan ka ta zo, to kai tashin kiyaman ka ta iso. Eh, in ka ce ma baka yarda ba, ran da kai ka mutu, to kai tashin kiyaman ka ta zo. To ita wannan tashin alkiyama, Allah ce ba sai na muku rantsuwa da ita ba, kuma ba zan yi rantsuwa da rai wanda yake ita da kanta tana zargin kanta ba. Saboda haka ana so idan mutum ya zo mutuwa a duniya, ana so ka zama kana cikin khawf, cikin tsoro. Ana so kuma kana tare da raja, sa rai cewa kamar Ubangijin Allah ya baka rahama. Idan ka zo mutuwa, ana so ka samu abu guda biyu kowanne. Amma idan ka zo mutuwa tsoro kawai kake ji, kana cikin barna. Sai Allah ya ce maka a cikin suratul Al Imran, ya ce: ya ayyuhal illa wa antum muslimun. Ya ce ku ji tsoro, la tamutunna, kada ku yadda mutuwa ta zo gare ku, illa wa antum muslimun, face kuna masu mika wuya zuwa ga Allah. Ba musulmai ba, wai a mu musulmai ne, a kasa da yin nufin musulunci, mika wuya zuwa ga dokan Allah, mika wuya, ka yadda duk abin da musulunci ke so shi za ka yi, wanda bai so ba za ka yi ba. Annabi ya ce: la yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsanu zanna billah. Kada ɗayan ku ya yadda ya koma ga Allah face yana mai kyautata zato zuwa ga Ubangijin Allah. Ka zauna duniya kana yin abin da ka ga dama. Da ana kai mutum cikin makabarta, ya je a tone mai, ya shiga ya ga abin da ake ma wani, wallahi yau da garin mu gada ya gyaru. Ka duba lokacin sallar la'asar, an ƙwace shi a hannun samari. Lokacin sallar magrib an ƙwace shi a hannun mata. Samari sallar la'asar, malana cikin sallah da ya ce Allahu akbar, sai kuma kana jin go. Wallahi musulmai sun fi yawa a wurin kallon ƙwallo, sun fi kowa yawa. Sa'annan kuma su matan ana kira sallan magribi suna tare da Jodha Akbar, suna tare da menene kuma. Kaji tsiyar, sai aka sa lokutan sallah. Wallahi ba ku da tunani ne. Wai shi magrib an barka da Jodha Akbar, sa'annan sallar isha'i kuma an barka da gudan kunkumba giya, an barka da waɗanda guda biyu, da magrib da isha'i. Kaga sallan masu hallaka kenan. Idan ka je kiyoma aka tambaye ka as-sallaita al-maghrib, sai ka ce na'am, kunkumba giya wa Jodha Akbar, salatul maghrib. Yanzu kai baka tsoro da a yi maka su'al, za a tambaye ka lokutan sallan ka da kai sallah ka sadakar da su? Shi kuma dan ƙwallo a tambaye shi ka yi sallah, ya ce na'am, wa ana fi maidan anzuru ila Manchester wa ya sunan ɗan timin ne, Chelsea, wa kaza wa kaza. Yanzu arba'una hadisin gada da ake karantarwa a makaranta, dattijai da yawa da suke da shekara 60, 50, 40 sun haddace hadisai 40. Kowane makaranta ana karantar da arba'una hadis. Yaran zamanin ga ko bindiga ka zo ka sa mai, wallahi ba kai wasa ba, marwaicin hadisi guda ɗaya ba zai iya kawo maka shi ba. Me yasa? Amma idan ka tambaye shi player Chelsea, ya kai da ka san ayoyin Qur'ani da kifan su shine kaza, mai lamba 1, lamba 2 kaza, lamba 3 kaza. Ai sai ka ya ce ya wani wani ya buga kuwa, ya ce a kai yana bench, ai mu ba mu sa shi, shi yana nan fa, su suna can, kamar su ne za su sa. Wai ka ce an ce mu jiya. La ilaha illallah. To yanzu an gama, mata mun gane cewa sallan magrib da isha'i kun kaɗe, wallahi sai dai ku gyara. Kuma yara tun daga sallan la'asar zuwa magrib an bar ku da Chelsea da Man U da Manchester, kuma kun kaɗe. Dattijai kuma masu shekara 70, 60 masu yankan loto. Ba kunya ba tsoron Allah, sai ka ga mutum da tumba ligi-ligi yake tafiya, ya zo sangalitu, sai kuma ya duba gefe ya gani ko wani na zuwa ta gari. Kada ka ce na baka nan ba ka je ka yanka, wallahi ba ka ci.
Mana Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tudi'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin falillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Ya kuwa da kuka yi imani, in har da ku bi abin da Yahudu da Nasara suke ƙawata muku, kun hallaka, kun yi hasara. Yau gaba ɗaya musulunci ya koma wasan yara. Albarkacin wannan bawan Allah yau muke tsaye nan muke magana da shi, ya riga ya gana shi. Wani hadisin Annabi ya ce kada
Maradika, lokacin nan da kake da lafiya, yi ma Allah ibada, domin akwai ranar da ciwo zai addabe ka. Ya kuma ce wa min hayatika li mautik, ko yaya kake rayuwa, akwai ranar da mutuwa zai zo maka. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai ya dandani mutuwa. Ashe lokacin nan da kake da lafiya, ibada ya kamata kai da yawa, don akwai ranar da tsufa zai kama ka. Waman nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalqi afala yaqilun. Haka Allah ya ce mana cikin Yasin. A lokacin nan da kake rayuwa, bari ban bari, kar ka yi na yi, a zango ai namu ne, wa zai mini magana zangon ji? Rana guda kaka shi zai bar ka zama daki, ba daurin ka ba, kuma ƙofa buɗe, ba ka iya ka fita.